Na yi imani da Allah, a cikin malaman da suke kare tsagin Kwankwasiya, billahi lazi la ilaha illa huwa, babu wanda bai fika ilimi ba, domin babu wanda siyasa za ta sa ya makantar da idanuwansa ya zo yana faɗar abubuwan da ba su kamata ba. Kuma irin wannan maganar da ka faɗa, ka nuna wa duniya cewar idan dai har magana za a yi ta gaskiya, to ku ba ku da gaskiya. A'a, ku kawai sa'a kuke nema, a kwatanta abin da ko game, a kwatanta abin da tata.
Wannan Bola Tinubu, abin da Buhari ya muku 'yan kudu, ya taimake ku, ya ba ku kayan aiki, ya muku ayyuka, mu ma 'yan arewa
ya zamana ana yi tare da shi, yana da hannu a yanda ake tafi da mulkin ƙasa. Amma mu arewa an yanke mu.
Ku rubuta ku ajiye, tenuwa ɗaya zai in ma ya wuce.
Kafin na ce komai, zan gwada wa al'umma misali cewar wannan kujerar da na hauta na zauna kujera ce ta siyasa, domin duk wanda ya zo nan ya zauna akan wannan kujerar ba wa'azi ya zo yi ba, ya zo ya tallata manufarsa ce, sannan kuma ya nuna wa al'umma ra'ayin da yake a kai da kuma duk wani abin da ya fito ya masa a tsarin siyasa. Kada wani wanda kuke kallonsa a matsayin malami ya zo na wannan kujerar ya zauna ya magana, idan wani ya zo ya bashi martani ku ce ya gaya malami magana. Kamar yadda ya zo yaɗa manufarsa, ni ma ita na zo in yaɗa, kuma zan bashi amsa akan abin da ya fito ya faɗa. Abin da ka zo ka ce wai a siyasa ko kuma a shari'a ba gaskiya ake nema ba, wai sa'a ake nema. Wannan maganar da ka faɗa, ka ci mutuncin Hausa Fulani, ka ci mutuncin Bahaushe. Domin idan ka ce ko a shari'a ko a wani abu sa'a ake nema ba gaskiya ba, ni a tunanina, a lissafina, a caca ne ake neman sa'a, ko kuma a wani wasa wanda ya danganci game. A shi ne za ka ce wane ya samu sa'a, ba za ka ce wane ya samu gaskiya ba. Matuƙar ka ce a sabgan nan sa'a ake nema ba gaskiya ba, to ka kwatanta harkar siyasa ne da caca.
To injiniya, baka ganin shi ma harsashensa ya fito ya faɗa?
Ba magana hasashe ba ne ba. Shi yasa na ce in dai har sabgan nan ta zama na cewar sa'a ake nema ba gaskiya ba, to ka alakanta ta da caca. Yanzu kenan kai ma ka tashi daga malami ka koma ɗan caca kenan. Kuma abin da nake so na duba, matuƙar za ku zo ku dinga irin waɗannan maganganun, ya za ka yi da mutanen da suke zama a gabanka a masallaci kake musu huɗubar juma'a? A lissafi na, a tunanina, masallaci guda kake huɗubar juma'a, kake jan sallah, amma ka zo ka buɗi baki ka faɗi irin wannan magana, duniya tana ganin ka kawai ba don komai ba saboda wani abu da kake tunanin za ka fito ka samu.
Ko dai sun fi ku sa'a ne, injiniya?
Ba maganar sa'a ake ba, magana ake ta gaskiya. Ai ita gaskiya a bayan sa'a, sa'a a bayan gaskiya take. Yayin da ka rungumo gaskiya, shi kuma Ubangiji subhanahu wataala sai ya duba gaskiyarka, sai kuma ya haɗa ka da sa'a. Wannan kawai ruɗewa ce. Kuma irin wannan maganar da ka faɗa, ka nuna wa duniya cewar idan dai har magana za a yi ta gaskiya, to ku ba ku da gaskiya. A'a, ku kawai sa'a kuke nema, a kwatanta abin da ko game, a kwatanta abin da caca. Ina ƙara faɗa, a cikin caca ake neman sa'a, a cikin wasa na game ake neman sa'a, amma ita gaskiya ana neman ta ne a tsakanin mai haƙƙi da kuma wanda ba shi da haƙƙi.
To wai wai me ma laifinsa ne?
Saboda haka ina zuwa. Ina zuwa, bari ki ji. Laifinsa shine a matsayinka na wanda kake malami, a matsayinka na wanda kake malami, bai kamata ka ɗauko abin da ba shi ba ne ba ka zo ka ɗauko shi ka ce za ka zo ka kawo shi, domin al'umma kake ja sallah. Kuma duk inda aka ce yau ga wani masallaci al'umma sun haɗu ana yin sallah, ko kamsu salawatu, ko kuma sallar juma'a, ko kuma sallar idi, yayin da limami fa ya zo ya kira sallah, idan ya ce hayya alal sala, ba 'yan APC yake kira ba, ba 'yan PDP ba, ba 'yan NNPP ba. Mutanen da suke taruwa a gabanka kake musu huɗu ba na kowace jam'iyya, kana ganin su a wannan waje. Yayin da ka fito ka bayyana wa duniya cewar kai jam'iyyar kaza kake yi, ina mai tabbatar maka da cewar daga cikin mamudin da suke bin ka sallah ka rage wasu. Yanzu ya za ka yi da 'yan kwankwasiyar da suke zuwa masallacinka kake musu huɗuba, suke bin ka sallar juma'a? Yau ka fito ka buɗi baki ka ce wai alƙalai sun ce 'yan kwankwasiya 'yan ta'adda ne. To mu ba za mu ce maka ɗan ta'adda ba. Na yi imani da Allah, a cikin malaman da suke kare tsagin Kwankwasiya, billahi lazi la ilaha illa huwa, babu wanda bai fika ilimi ba, domin babu wanda siyasa za ta sa ya makantar da idanuwansa ya zo yana faɗar abubuwan da ba su kamata ba. Na yi imani da Allah cewar a cikin malaman da suke fito suke kare ɓangaren siyasa, babu yadda za a yi su fito su kalli wani malami da yake wani tsagi, ko su kalli wani ra'ayi da mutum yake bi, su zo su kira shi da ɗan ta'adda. Kuma in dai har abin da kake faɗa cewar da gaske ne, bari in buga maka misali. Wane ne ya je ya rufe makarantar Kiru, makarantar da ake ɗiban yaranmu da suke harkar daba, suke shaye-shaye, suke sara suka?
Wane ne ya je ya rufe ta a lokacin da ya zo ya samu dama ya ɗau ya hau karagar mulki? Wane ne gwamnan da ya zo ya samu wata damar kuma ya je ya buɗe wannan makarantar? Domin yana mai tabbatar da cewar babu yadda za a yi Kano ta zauna lafiya an ƙyale matasa sun zama 'yan shaye-shaye, sun zama 'yan sara suka. Me yasa baka fito ka yaba wa gwamnan da ya buɗe wannan makarantar a zamaninsa ya raba yara da shaye-shaye da harkar ta'adda ba? Me yasa za ka zo ka kalli wanda ya wannan abin da sunan ɗan ta'adda? Idan har malamai za su dinga fitowa da irin waɗannan maganganun wanda bai kamata ba, ka sani cewar a cikin 'yan Kwankwasiya kana da mabiya waɗanda suke binka a tafarkin addini na ɗariƙarka da kake bi. A cikin 'yan jam'iyyar APC kana da masu binka, a cikin 'yan jam'iyyar PDP kana da masu binka. Ni a ganina abin da zai yiwu shine duk mutanen da kake bi a tafarkin siyasa, ka je ka duba ka gani wace iriyar magana za ka iya fitowa da ita domin ka zo ka jawo musu masoya. Na yi imani da Allah, tsarin da kake kai al'ummar jihar Kano ba sa tare da wannan tsarin.
Wai injiniya, kai kaɗai ne ɗan jam'iyyar NNPP ɗin nan ne da kake fitowa kake martani a kai?
Ba ni kaɗai ba ne ɗan jam'iyyar NNPP. Babban abin da yake bani takaici, yake bani haushi, mutumin da ake maka kallon malami ne kai, kana jan sallah a masallaci, kana huɗubar juma'a, kawai ka zo saboda ka ruɗe, ka ga cewar siyasa da akwai samu, ka ga cewar yanzu nan zaka buga ka kwashe a sabga siyasa, to ka yadda ka zubar da mutuncinka, ka zubar da kimarka, ka zubar da darajarka, ka zo kai abin da bai dace ba saboda kana ruɗin a ɗauki mukami a baka.
To baka ganin a matsayinsa na ɗan jam'iyya ya zo, ba wai a matsayin malami ba?
Yawwa, alhamdulillah, shi yasa ai kafin na magana nake cewa waɗanda za su bibiyi wannan shirin fa su gane ba malami na zo nake gaya wa magana ba, ɗan Gandujiya na zo nake gaya wa magana, kuma ɗan jam'iyyar APC wanda ya zo ya nuna wa duniya cewar shi ɗan Gandujiya ne kuma shi ɗan jam'iyyar APC ne. Kada wani ya fito ya ce an faɗa wa malami magana, domin kai idan a gurinka wannan malami ne, mu a wajenmu ba malami ba ne ba. Billahi allazi la ilaha illa huwa, shi yasa muke ƙaunar Malam Ali Muhammad Bichi, shi yasa muke ƙaunarsa, saboda duk sanda zai fito nan ya zo ya gaya miki magana, magana zai fito yayi ta ilimi, ya karanta miki aya, ya karanta miki hadisi. Amma ka zo ka zauna duniya tana kallon ka. Wai Bahaushe ya ce wai a shari'a ba gaskiya ake nema ba, wai sa'a ake nema. Wannan maganar cin mutuncin alƙalai ne. Na tsaya a gaban kotu, na kai ƙara kotu, na je na yi kallon yadda ake shari'a. Kafin a zo a zauna, idan aka zauna a can ba ana gaya maka yadda shari'a take, babban alƙali da mutanensa abin da za su gaya maka shine mu fa layi na gaskiya shi muke hawa muke bi, ba su ce layin sa'a ba. Ka zo ka shiga hurumin alƙalai ka ce sa'a ake nema ba gaskiya ba. Da zan ba wa alƙalai shawara ma su kirawo ka, ka zo kai musu bayani a ina ka fito ka samo wannan kalmar.
Injiniya, me saƙonka na ƙarshe?
Saƙona na ƙarshe shine dan Allah dan Annabi malamanmu, duk da ni kai ba malami na ba ne ba, ina kiran malamanmu dan Allah dan Annabi ku dinga gudan malamai masu ra'ayi irin wannan, ku kare mutuncinku, ku kare ƙimarku, ku kare darajarku, ku ƙyale ɗan siyasa ya zo ya zauna akan kujerar siyasa ya magana siyasa. Idan ka hango cewar da akwai wani alfanu wanda al'umma su ya kamata su bi, ko wani ka hango wanda al'umma ya kamata su bi shi a tafarkin siyasa, ba laifi ba ne ba ka zo ka tara al'umma ka gaya musu. Yanzu misali, babu malamin da zai ce a zo abu mai girma zababben gwamnan jihar Kano Injiniya Alhaji Abba Kabir Yusuf, jama'a su ce ya zo da son rai. Domin me? Kowa ya gani Kano kafin zuwan mai girma Injiniya Alhaji Abba Kabir Yusuf ba a haka take ba. Yau gashi an waye gari ta koma inda ta koma. Amma ka zo ka kare gwamnatin sara suka da gwamnatin lalata ƙasa, kuma ka zo ka ce yau malami ne kai, daga yau mun maka lamba, kuma babu yadda za a yi gaskiya ko a ina take mu ƙara karɓar ta daga bakinka, domin ka zo ka nuna mana cewar kai maƙaryaci ne. Kuma wallahi tallahi jaririn da aka haifa yau a gidan mai girma zababben gwamna Injiniya Alhaji Abba Kabir Yusuf wallahi ya fi ka daraja da kima da mutunci a idon al'ummar jihar Kano.